Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda fitacciyar marubuciyar Nabila Abdul ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 36. Kunya ce ta kama Zinira duk da bata fahimci inda zancen na Momi ya dosa ba. Sai kuma can gefen zuciyarta ke raya mata ko dai Mus'ab ya faɗa musu wani abu ne. Sosai gabanta ya faɗi, ta ɗan saci kallon Khalifa da ke ƙoƙarin fita, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Bata gama kammala tunaninta ba ta miƙe, ganin kowa ya fice a yaran sai ita kaɗai. Ita ma ficewa ta yi ta bar su Giranni don ta ga alamar magana za su yi. Kayan bacci ne, wando da riga a jikinta, sai dai ta ɗora hijab mai hannu a sama, kalar pink mai haske da ya kai mata har gwiwa. Gashi ya ɗau guga don da za ta yi sallah ta ciro sa ta saka. Fitowarta daidai shigowar AK ɗauke da Little a hannu. Kamar daga sama ta ji muryar gudan jininta na ambatan "Anti, anti." Da sauri ta ɗago ta kalli hanyar shigowar, duk da zuciyarta bata yarda da abin da ta jin ba. Cikin sa'a kuwa sai akan Little da ke ta zillo daga jikin AK, alaman zai zo wajenta. Shi ko ya ƙi sakinsa, sai ma kafe ta da idanu kai tsaye, hankalinsa kwance. A hankali ta motsa labbanta wajen ambaton Little da mamaki shimfiɗe a saman fuskarta. Ga wani bugawa da ƙirjinta ke yi saboda matsanancin kamannin yaron nata da yayansu da suke ƙara bayyana kansu a koda yaushe. Musamman yau da fuskar su ke gab da juna, kuma Little ɗin tamkar ya ƙara girma da wayo. Duk yadda ta so ɗaga kafaɗarta zuwa gare su ta amshi Little ɗin. Duk yadda ta so ɗaga ƙafarta zuwa gare su ta amshi Little ɗin, ta kasa. Haka ta ci gaba da tsayuwa har shi ya fara takowa a hankali yana nufo ta. Tsit falon yayi, kowa ya zuba masu idanu ƙasa-ƙasa, musamman su Mus'ab da suka san me ke tsakanin yanzu. Su Jamal dai yanda yayan nasu ke kallon Zinira ɗin ne da yanda ta yi ita ma ya ba su kala, suka tsaya kallon don son ganin me ke shirin faruwa. Gab da ita ya tsaya ba tare da ya yi magana ba, ya kamo hannunta ɗaya ya ɗora na Little a kai kafin ya saki yaron gaba ɗaya gare ta, yana motsa labbansa a hankali yanda ita kaɗai za ta iya jinsa, ita ma ɗin sai da taimakon motsin labbansa. Sai na tsone wannan idanun. Sosai ta ji wani irin shock saboda jin hannayensu da nata na neman sarƙewa waje guda lokacin da yake sake mata Little ɗin. Maganarsa da yanayin da ta ji ya sa ta tura baki da ɗan juyo ƙwayoyin idanunta ba idan ba zai tsokale ba tare da ta san ta yi ba. Leɓensa na ƙasa ya wani cije ganin yadda ta tura baki, ga idanunta sun fara tara ƙwalla suna wani farfar. Ya saki wani munafikin murmushin da ya nema saka ta sakin Little ɗin ƙasa yana ja da baya. Da wani irin slow tafiya ya raba ta ya wuce. Ƙamshin turarensa na sake bugun hancinta. Babu shiri ta ƙanƙame Little jin zai suɓuce mata. Shi ko su Saifuddin suka shiga sunne kawuna ƙasa suna dariyar shaƙiyanci ƙasa-ƙasa. Su Bahijja kuma da ba san dawan garin ba, bakuna suka saki cike da mamaki da al'ajaban abin da yayin nasu ya yanzu. Amma ya fuske ya wuce wasa tamkar bai san da zamansa a wajen ba. Yana shiga ɗakin Hajiya Iya, su Mus'ab suka shiga tafawa da juna. Khalifa ya ƙasa da kansa yana sakin murmushi da ƙoƙarin kauda komai da ke ransa don ya san dai ta ƙare. Ko da a ce ya furta ma Zinira so, yayansu ya nuna yana so, wallahi zai iya sadaukar masa, balle ma Allah ya so shi bai taɓa ko da nuna mata ba. Duk da kuwa tun sadda ya haɗu da ita a gidan ta yi carab da zuciyarsa, don ba zai saka haɗuwarsu ta farko a lissafi ba saboda kallon matar aure yake mata. Duk abin da ya yi mata kuma tausayi ne a wancan lokacin, ba so ba. Mus'ab ma dai daurewa yake matuƙa wajen danna komai, don ya yi alƙawarin ko da yaƙi sai ya cire Zinira a ransa ta koma matsayin matar yaya Da ƙanwarsa har cikin zuciya. Zinira kam ƙanƙame Little ta a jikinta da sauri, mamakin abin da 'ya'yansu yayi na neman kashe ta da ranta. Ta bi su da kallo har ya shige ɗakin Hajiya Iya, ko waiwayo su bai yi ba. "Anti," Little ya faɗa da ƙarfi cikin kunnenta yana bubbuga mata kafaɗa. Babu shiri ta juyo gare sa tana sauke tagwayen ajiyar zuciya, sai kuma ta saki murmushi da lakaci hancin Little ɗin tana faɗin, "Haba bawan Allah, kashe min dodon kunne za ka yi ne? Wa ya kawo ka nan?" Ba ta da mai bata amsa, dan shi Little ma dariyarsa ya saki mai ban sha'awa saboda lakace masa a hanci da ta yi. Ya kwanta a kafaɗarta yana zagayo hannunsa ɗaya a wuyanta zuwa ɗayar kafaɗarta. Hannunta ta ɗora a kan gadon bayansa tana shafawa a hankali da murmushi. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "I miss you, my heart. Allah ya albarkaci rayuwarka, ya baka kariya a kowane sakan na agogo." A ɗakin Hajiya Iya, ko da AK ya shiga, tararwa ya yi su Baffa na magana. Baffa na zayyane ma Hajiya Iyan yadda suka yi da Mamma. Gaishe su yayi, duk suka amsa masa da kulawa. Ya yunkura da nufin fitowa ya ba su waje. Hajiya Iyan ta dakatar da shi ranta a ɓace da jin abin da mama ta zo ta yi. Komawa ya zauna kansa a ƙasa don ya ƙi yarda ya kalli kowannensu. Baya son su ga damuwar da ke kwance a cikin idanunsa. Cikin kaushin murya Hajiya Iyan ta ce, "Ina maka murna da samun yarinyar ƙwarai kamar Zinira Modibbo. Ita ma kuma ina taya ta murna da samun ka a matsayin miji. Duk da har yanzu zuciyata ta gaza hasaso ko tunanin ta yanda kuka samar da Abdulmutallab. Amma a dalilin wani bayani da Khalifa ya yi min ya sa ni shiga wasi. Zuciyata kuma ta ƙara shiga ruɗani da bayanin mahaifinka akan abin da ya faru radda aka sanar maka yaron jininka ne. Sai dai hakan da kai ba shine nuna zan yarda da kai 100% ba, Modibbo, har sai na san gaskiyar al'amarin nan. Amma zan ci gaba da roƙon Allah ya bayyana mini gaskiyar kafin na bar duniya. A da na yi tunanin barin tarewar Zinira har ta kammala karatunta na sakandare, yanzu kuma na canza shawara saboda dalilai masu yawa. Ciki kuwa har da gadarar da mahaifiyarka ke son nuna mana a kanka da 'yar uwarka. Tun da dai ita na fahimci bata san kawaici ba, ka je daga yau ka fara gyaran gidanka, ka kuma shirya haɗa ma Inno lefe, don nan da kwanaki 10 za ta tare." Ba AK kawai ba, hatta Baffa da Momi sai da suka ɗago suka kalli Hajiya Iya. Cikin ɗan rawar baki Baffa ya ce, "Amma inna, karatunta fa ta yi a gidansa?" Ta ba ma Baffa amsa kai tsaye, babu alamar wasa ko sassauci a saman fuskarta. Ɗan ajiyar zuciya Baffa ya sauke, duk da shi ma ba wai yana nufin wani dogon zango Ziniran za ta kai ba. Dama dai tunaninsa bai wuce ta gama zana jarabawarta ta SSCE da za su fara kwanan nan ba. Amma kuma tun da Hajiya Iya ta yanke hukunci, shi kansa ya masa ko dan ya sake tabbatar ma Hindatu shine boss. Momi ce ta yi ɗan murmushi tana kallon Hajiya Iyan, cikin kwantar da murya ta ce, "Inna mu ba kya ganin an yi gaugawa? Mu ba shi damar shiryawa a tsanake, sai a haɗa da nasu Ni'ima, tunda wata 2 ne kacal ya rage." "Na riga na gama yanke hukunci, Balkisu, ba kuma zan canja ba saboda shi ne daidai. An jima kaɗan za a kai ni gidan Hauwa'u ita ma." Dole Baffa da Momi suka amsa da to. AK kuwa uffam bai ce mata ba, don shi yanzu ma hankalinsa ba a kansu yake ba. Tunanin wace magana Khalifa ya sanar ma Hajiya Iyan yake yi. Ganin yadda ya yi din ne ya sa Hajiya Iya kallonsa a kufule. "Saboda an manna maka abin da ka ɓata ya sa kai min shiru, Abdulmutallab?" Yanda ta faɗi real name nashi ya tabbatar masa da har zuciyarta ne, don haka ya ɗago ya kalle ta, wani ɗan murmushi ya sakar mata yana miƙiya, "In dai ni ne, kamar ki ɓata ranki, kar ma ki ɓata ranki, duk yanda kike so haka za a yi." Daga haka ya nufi ƙofar fita abinsa. Su duka da kallo suka bisa. Hajiya Iya da ke masa kallon harara ta ce, "Munafiki, ka ma fito ka faɗa wa kowa ya sani." Babu shiri dariya ta subuce ma Baffa da Momi, don yadda Giranni ta magana dole ne ta baka dariya. Ita ko ta kicin kicin da fuska kamar ba ita ta yi faɗan ba. Ko da AK ya fita, bai ko kalli kowa a falon ba ya fice. Gadin ya nufa kai tsaye, yana shiga ya ciro wayarsa a aljihu ya danna ma Khalifa kira. Cikin sa'a kuwa ta shiga, ringing ɗaya ana biyu Khalifa ya ɗaga Ya ga sanda yayan nasa ya fita daga falon kamar a fusace. "Ka same ni a garden," ya faɗa kawai yana yankewa. Miƙewa Khalifa ya da sauri ya fice, shi ma sauran yaran na bin sa da kallo. Tun kafin ya ƙaraso cikin garden ɗin ya hango AK da ke ta Safa da Marwa, hannayensa duka biyu goye a bayansa. Sai da ya iso dab da shi sannan ya yi sallama. Juyowa AK ya yi ya zuba masa birkitattun idanunsa da suka gama tsorata Khalifan a take. Duk yanda ya so daurewa sai ya kasa, dole ya sirsinar da kansa ƙasa cikin haɗewar harshe ya ce, "Yayan mu, gani. Na ganka ai," AK ya faɗa yana nufar kujera ya zauna. Fahimtar da Khalifa ya yau a yaya yake ba bestie ba. Sai ya nufe sa shi ma ya zauna kusa da shi cikin rauni. "Yayan, wani abu ya faru ne?" "Zai dai faru, Khalifa." Ƙara daurewa Khalifa don shi duk tunaninsa ko yayansu baya son auren Zinira ne. Duk da yana jin zafin rasa ta, ba zai so yayansu rabuwa da ita ba don sun dace, duk da kuma yana da mata, ya fi su buƙatar Zinira a yanzu. Cikin nuna damuwarsa a bayyane ce, "Yayanmu, don Allah me ya faru? Wallahi tsorata ni kake sake yi." Kamar AK ba zai tanka ba, sai kuma ya gyara zamansa yana duban Khalifa ɗin da kyau. Zazzafan iska ya furzas, idanunsa na sake rinewa. Kai tsaye ya ce, "Wace magana kuka da Granny?" "Granny kuma ni?" Khalifa ya faɗa cikin jinjinawa da son tunanowa. Shiru AK ya bai ce komai ba, hakan ya ba ma Khalifa damar shiga kundin tunani na tsawon mintuna 4, sai kuma ya dubi AK yana ɗan jinjina kansa. "A sani na dai gaskiya babu wata magana da na yi da ita in ba dai akan maganar IV." Sai kuma ya kasa ƙarasawa. Da idanu AK ya masa alamun ci gaba. Dole Khalifa ya ɗan haɗiye yawu yana maida kansa ƙasa. Maganar da suka tattauna da Hajiya Iya akan hanyoyin iya samuwar ciki ya sanar masa. Har ya kai aya AK bai ce komai ba, don tun a fara tuna bayanin ya raba hankalinsa biyu, ɗaya ga Khalifa, ɗaya ga nazarin da fashin baƙin dukkan kalma ɗaya da ke fita a zancen Khalifa ɗin. "Amma kai me yasa kai wannan hasashen?" AK ya yi tambaya yana duban Khalifa cikin ido. "Ba hasashe ne ba yayanmu, kawai dai yanda ita Grandi ta maganar hanyoyin iya samuwar ciki ne, sai ta dalili ɗaya sa ne mata fashin baki akan cewar yanzu akwai wasu hanyoyi da suka bullo a likitance. Ni wallahi ban ma ɗauka za ta riƙi maganar serious ba sam." Karan farko AK ya saki wani lallausan murmushi da ɗaura hannunsa akan kafaɗar Khalifa ya ɗan bubbuga tare da miƙewa. Daga haka bai ce komai ba, ya nufi barin garden ɗin ya bar Khalifa bin sa da kallo. Sai da ya ɓace ma ganinsa sannan ya sauke numfashi shi ma da ɗaura hannunsa akan kumatu ya tagumi. A fili ya furta, "Anya kuwa ni ma ban cancanci yin nazari akan wannan batun ba? Gashi dai na faɗa ma Granny ne kawai ba da wani dalili ba, amma yanda yayanmu ya serious a maganar da yanda ya dage akan shi bai aikata komai akan samuwar Abdulmutallab ba, kamar akwai ruɗani." "Tabbas akwai ruɗani," Khalifa ya sake faɗa yana miƙewa zaram tamkar wanda aka tsikara. Domin shi kam dai akwai abin da dama ya tsaya masa a rai game da cikin da aka ce Anti Fara na da shi ranar. Shi likita ne, likitan ma da yake karatu a can matsalolin mata. Amma san bai ga wani alamomin mai ciki tattare da Anti Fara ɗin ba. Anya kuwa yayanmu da Anti Fara babu wani abu da suke a yanzu yake ƙoƙarin bayyana kansa da kansa? Ko da aka zo yin breakfast yau, gaba ɗaya gidan aka haɗu har su Momi domin nuna murnar dawowa Hajiya Iya. Aiko ta ji matuƙar daɗi don bakinta ya ƙi rufuwa. Little na jikinta tana bashi da kanta, ita Zinira ma har mamakin yadda ya saki jiki da kowa take yi. Gashi yanzu ta fahimci dai yana neman zama ɗan gidan. Har ranta tana jin daɗin yadda kowa bai taɓa gano alaƙarta da Little ɗin ba. Amma idan ta tuna radda za su iya sanin, abin na damunta da saka ta a fargaba. Tunda ta zauna bata yadda ta kalli inda yake ba, don ta samu ta ɗan maƙale ne jikin Anti Safiya da ba sosai ake iya ganin ta kamar kowa ba. Gara ma Huzaifa da ya zo zai zauna sai da ya tsokane ta. Murmushi kawai ta yi don ita kam ba iya irin wannan wasan ta yi ba saboda muskilancinta, shi ma dai ya fahimci miskilar ce, hakan ya sa shi faɗin, "Like husband like wife." Murmushi su Baffa duk suka, yaran kuwa Kowa ya ƙasa da kai yana gimtse dariya. Ita dai Zinira ba sanin inda ya dusa ta ba. AK kuwa yi yayi kamar ma bai ji me Huzaifan ya faɗa ba. Ya maida hankali ga cin abincinsa kawai, don Hajiya Iya ta riga ta yi musu sabon idan suka zauna gaban abinci shi kaɗai suke ba ma dukkan natsuwarsu har sai sun kammala. Shi ne farkon tashi kamar an tsikari Little, shi ma ya miƙe daga jikin Hajiya Iya yana faɗin, "Abba na, zan je." Yanda ya zaram ɗin ya miƙe da maganar tasa da ta fita raɗam ya saka kowa yin dariya. Banda Zinira a ranta take raya, "Tsaka ji mini yaro da shegen dafa, wai abba na." AK kam dawowa ya da baya, ya sa hannu ya ɗauke sa yana murmushi. Ba komai yake sa Little na ƙara manne masa ba sai yawon da yake fita da shi. Shi ko yaro dama akwai son yawo, shi ya sanya duk inda suka ga maza, ko da ba su da wayo, suke makale masu, balle Little da ke da wayo, masha Allah. "Sweetheart, kai ma fa ka iya yawo na lura." AK ya faɗa lokacin da suke nufar ɗakin sashi da Little. Momi da ke bin su da kallo ita da Baffa ta ce, "Ƙurciyar Little tamkar Adnan, har wayan tsiyar ya kwaso bai rage ba." Wani irin bugawa ƙirjin Zinira ya yi a take, har ta kai ta ɗago ta kalli Momi ba tare da ta sani ba. Haɗa ido suka yi da Hajiya Iya da ke kallon ta cike da nazari ita. Ta yi saurin maida kanta ƙasa, har ga Allah maganar da take shi ya sanya duk abincin ma ya fitan mata a rai. Ganin yadda take ta faman juya cokali a cikin abincin, Hajiya Iya ta ce, "Ino, kin ƙoshi ko?" Da sauri ta ko ɗaga kanta jin ta samu mafita. Kafin ma Hajiya Iya ta sake cewa wani abu, ta miƙe da sauri. Sauran da duk ba su san me ke faruwa ba, ba su fahimci komai ba. Da wannan damar Zinira ta samu ta silale daga wajen ta koma ɗaki. Ta yi zurfi a tunani sosai Hajiya Ino Iya ta shigo. Har ta zauna Zinira bata san da zuwanta ba. Sai da ta gama nata kallon nazarin tsaf sannan ta taɓa ta. Numfashi Zinira ta kawo a zabure, sai dai ganin Hajiya Iya ya saka ta sauke ajiyar zuciya da ɗan ƙaƙaro murmushi. "Granny, ashe kin shigo, bara na ɗauko miki maganin ki ki sha." Ta yi magana tana ƙoƙarin tashi, kamo hannunta Granny ta yi ta maida ta ta zaunar. Hakan ya sa Zinira ɗan kallonta, amma ganin ita ma kallonta Granny ke yi sai ta maida kallonta ƙasa, don kallon ya bambanta da wanda ta sani. "Kamannin Abdulmutallib da Modibbo na ruɗa ki ko? Mu ma haka suke ruɗa mu a koda yaushe, sai dai na san jini ne kawai ya sa Hauwa'u haifo mana kama da Modibbo." Dan murmushin yaƙe kawai Zinira ta yi kanta a ƙasa har yanzu. Hajiya Iya ta ci gaba da magana ba tare da ta damu da yanayin Zinira ɗin ba. "Ki shirya, zuwa anjima da yamma Hajiya Zulai za ta zo ku wuce Katsina. Akwai wani aiki da za ku kai mini, amma ke da ita kawai za ku je." Saurin ɗagowa Zinira ta yi ta kalli Hajiya Iyan a karo na farko. Don ita fa ta makanta alƙawarin ba za ta ƙara taka ƙafar ta Katsina ba saboda tsoron kar su Hajiya su ganta. Duk da a yanzu ta fi ƙarfin a ƙara kai ta inda aka kai ta, kuma ta san ba gidan yankan kai ba ne ba kamar yadda ƙuriciya ta sa ta kiran wajen a baya. Cike da basarwa Hajiya Iya ta yi ɗan dariya. "O wai loko ko kin taɓa zuwa Katsina ne, Ino?" Murya a raunane Ziniran ta ce, "Sau ɗaya, Granny." "Kai, duk da kasancewarki ba Katsina. A to kar ma ki faɗa gaban su Jamal su miki dariyar danya kawai kika sani." Yar dariya ce saboda yanda Hajiya Iyan ta magana cike da raha ba tare da tunanin komai ta ce, "Granny, ai shi ma aiki inna ta sa wata mata ta je da ni ne ba na yi, ba ma yawo na je ba." "Aiki kuma? Kina nufin aikatau fa kenan?" A take damuwa ta bayyana akan fuskar Zinira, ƙwalla suka ciko mata idanu. Murya a raunane ta ce, "Eh, aikatau, Granny, ni ban san me yasa inna bata so na ba. Daga fa wata ƙawarta ta zo ta bata labarin kuɗin da ake samu shikenan ta sa na bita, ko baba bai sani ba. Amma tsabar sharri da na dawo sai ta ce wai yawon banza na je, wallahi kuma ba yawo na je ba." "To ke me yasa baki faɗa ma babanki gaskiyar abin da ya faru ba?" "Haka kawai na ji ina jin tsoro, Granny, ko ma na yi niyyar faɗa masa sai na kasa, don baba tsoron inna yake ji saboda masifar ta wallahi. Ba ma shi kaɗai ba, 'yan garinmu da yawa tsoronta suke ji don jarababbiya ce sosai."
Kai wannan mata Allah ya wadaran halinta, ina daɗi a ce miji na tsoronka. To amma ke me ya faru har ta sa aka tafi da ke aikatau babu wanda ya sani, har ma ta samu damar miki sharri kin je yawo? Hannu Zinira ta sa ta share hawayen da ke ta saukowa saboda tuna a yanda ta bar danya wancan lokacin. Babu wani tunanin wayon manya Hajiya Iya ke mata, ta fara zayyana mata yanda abin ya kasance. Hajja Lanti ƙawar Inna ce sosai, don ni dai tare na san su tunda na fara yawo. Don Hajja Lanti dillaliya ce a garinmu, tana kuma sai da abubuwa iri-iri. Daga baya kuma ta koma ɗaukar yara tana kaiwa aikatau a birni. Hajja Lanti ba so na take ba ita ma, shi yasa ya bana murna da zuwanta gidanmu. Don duk radda ta zo da wahala kaga har ta tafi ina bata dake ni ba saboda tsaban iya haɗa gulmanta. A wata rana Asabar na dawo daga tallan gyaɗa da riɗi a gajiye, na iske su zaune a tsakar gidanmu suna magana da ban san ko ta mecece ba. Ni dai na gaida su, na ba ma inna kuɗin tallan, na shige ɗaki don ta ce kar na sake zama tsakar gidan idan ta yi baƙi. Ban jima da shiga ba ta kwala mini kira, ko da na fito sai da suka gama mini kallo na wani lokaci ne na ji Hajiya Lantin na cewa, "Ai wannan ma ita ce daidai a yanzu, don za a jima ana samu tattare da ita." Ban san ina zancen nasu ya dosa ba, ni dai inna ta ce mini na je na canza kaya na wuce can bakin ɗorawar kan hanya na jira Hajiya Lanti za mu je unguwa. Ban musa mata ba, na je na canza kayana na fito. Sai ta sake kora ni da cewar na je na saka kayan sallata. Zuwa ne na sake canzo kayan na fito. A gaban su na tafi inda ta ce na je na jira Hajja Lanti ɗin. Na jima a bakin ɗorawan zaune sannan Hajja Lanti ta zo ita da wasu yara da ban san su ba. Ba tare da ita ma ta mini bayani ta bani hijabi da niƙab wai na saka. Ni dai ban musa mata ba na saka. Bayan na saka ne ta kira masu mashin su uku suka ɗauke mu zuwa Gozaki. A Gozaki muka kwana don maraice ya rufa lokacin. Washe gari tun da farar safiya muka tafi inda ake hawa mota, muka shiga mota Katsina da na ji ana faɗi a wajen. Na sha mamaki, amma a raina ina ɗoki zan je Katsina da nake ji a labari. Wanda muka isa Katsina an sauke mu a wani waje mai tarin jama'a. Mu dai muka shiga a mota kamar yadda ta ce mana. Daga nan an ɗebe mu a Napep zuwa wani waje da na ji Hajja Lanti na kira da suna Anguwar Yari. Kamar yadda 'yan uwan tafiyata ba sa gane komai a wannan tafiyar, ni ma dai ba ganewan nake ba. Sai dai ina lura da komai da ake yi, kamar sunayen wajajen da muka sauka da inda muke tafiya. Mun isa Unguwar Yari da ta ce a kai mu, inda aka sauke mu a wani gida mai matsakaicin kyau da girma. Ko da muka shiga cikin gidan mun samu kusan mutane 10 a cikinsa, sai wata dattijuwar mata da tafi Hajja Lanti shekaru da jin daɗi. Yanda ta tarbe mu ne yasa na ji ɗan daɗi ga raina, sai dai yanda maza da mata ke shiga da fita gidan bai mun ba a raina. Mun jima zaune suna hira kafin a kawo mana abinci mu ci. Bayan mun ƙoshi aka haɗa mu da wata a gidan mai suna Sa'adiya. Ita ce ta kai mu wani ɗaki mai a nan za mu zauna. Ni dai kallon kowa nake da mamaki da tunanin me muka zo yi nan. Me yasa inna ta ce na biyo wannan matar nan ba tare da baba ma ya sani ba? Banda mai bani amsa, shi ya sanya na ja bakina na tsuke. Daga wannan lokacin ban sake ganin Hajja Lanti ba a gidan. Ban kawo komai a raina ba, sai tunanin ko ta je wani waje ne ta dawo ta zo mu dawo gida. Amma sai na ji shiru har tsayin kwana 2, duk da ana ba mu abinci mu ci mu ƙoshi. To masu sauraro duka bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.